Bismillahir Rahmanir Rahim. Farar danƙo. Kashi na 67. Akwai wahala sosai da bata da misali. Na ƙara jin ƙaunar mahaifiyata da jinjina mata wahalar da ta da ni a dalilin wannan ciwon. Ko abinci bana iya ci, da na ci sai amai, ko wani abu na sha sai na yi amai. Gashi nan ko yanzu da na haihu magani ma ya gagare ni, sai dai allura ake min. Dai in na ga magani amai nake ji. Kunun gyaɗa ne kawai ya zama abinci na kwana da yini. Gaba ɗaya dai abin babu sauƙi kawai, don ba a iya misalta shi ma Aliyu, balle naƙuda. Duk da a dunƙule ta bashi labarin ya fahimci dai ciki ya hana ta shaye-shaye, sai kunun gyaɗa da ya zamar mata abinci kawai. Cikin ƙara sanya murna da jin tausayinta da farin ciki ya ce, addu'a ta dare da rana, Ubangiji ya tasirantar da ita ne a tare da Ubangiji addu'a ta dare da rana, Ubangiji ya tasirantar da ita ne a tare da gudan jini na. Ya ƙara samun aikin da na fara kenan. Sannan a kowane awa bayan awa yana tuna miki abbinsa ne ta hanyar shan abin da ya fi so fiye da komai. Yanda ya ƙare maganar da ‘yar dariyar tsokana ya sa ta ɗan hararsa da taɓe baki. Sai dai bata san hararar tata ba, ta juye ne zuwa wani sassanyen kallo da ke neman hargitsa ma Smart lissafi da hankali. Ita hararar nan tana son ta da zaune tsaye ne fa. Za kuma ta iya takulo yaƙin ƙasa da ƙasa. A taƙaice, rigakafi ya fi magani. Ya faɗa a wani irin kasalance yana ƙasa-ƙasa da idanu. Ba fahimtar zancensa ta yi ba, amma salon da ya maganar da yanda yake wani narke idanu da murya ya sa ta janye jikinta a nasa cikin basarwa. Duk da saƙon nasa ya isa ga manyan mata fiye da yanda ya tsammani, shi ma kawai sai ya basar cikin sauƙi ajiyar zuciya. Ya ce, yanzu me shirinki akan suna gobe idan Allah ya kai mu? Cikin mamaki ta ce, suna kuma? Da suwa za a yi sunan to? Bayan na ga idan za a yi suna a gida Najeriya, taruwa dangi suke yi da matan anguwa. In dai ban manta ba, haka na gani a sunan din ɗinmu. Din ɗinmu fa an yi. A nan kuma fa mu yanzu wa gare mu da zai zo? Mu mana, iya mu ɗin nan ma ai mun wadatar mu yi suna, ba wai wajibi ba ne sai an taron kamar yadda kika gani a sunan din. Insha Allah kuma za a yanka masa rago kamar yadda aka yanka makuwa. Kyautar da ban san da ita bace ba fa a hannuna. Ta ya ba zan nuna godiyar Allah ba? Ni kam sannan ni so nake daga nan mu wuce kawai, ba sai kin koma Najeriya ba. Hanyoyin nuna godiyar Allah ai suna da yawa, ba sai ta hanyar yin taron suna ba. Sannan idan ban koma Najeriya ba, ina kake son na je? Banda neman magana irin taka. Kuma ni na ma faɗa maka, na shirya ci gaba da zama da kai ne. Auren contract aka yi kuma ya ƙare, it is okay. Haka ne kam. Alhamdulillah. Su ma waɗancan godiyar Ubangiji ɗin duk na kamanta su. Amma duk da haka dai ina son mu yi shagalin suna. Kinga ko da ƙannensa sun zo nan gaba, su ma shi ba zai ga an musu ba a yi masa ba. Ya ƙare maganar ba tare da ya amsa maganar tata ta ƙarshe ba. Hakan ya bata haushi. Da haka a tanziri ta ce, me wani ƙanne? Malam, ka san abin da kake faɗa fa. Na gaya maka ni na gama auren nan. Dariya ta bashi ganin yadda ta yi maganar a gatsire, amma sai ya danne da ƙyar ya murmushi kawai da faɗin, naki tsarin kenan wannan ai. Kamar ya nawa tsarin kenan? Amma ka san dai ba haka aka yi da kai ba ko? Ya ce kawai. Bai ce komai ba akan maganar tata yanzu ma, sai ma ya nuna mata ledojin da suka shigo da shi. Ku yi haƙuri da waɗannan, babu yawa. Sauran abin da ya dace duk na damƙa shi a hannun Usman. Mun yi magana da Daddy akan suna son a tura ki Saudiya ki zauna a can na wani lokaci saboda kawunki Suleiman. Dan ba zai taɓa ƙyale ki ba, sai zai ci gaba da bibiyar al'amarin ku. Ke ya kika gani? Ni babu inda zani. Shi ɗin banza da zan ci gaba da masa wasan ɓuya, ko wannan ɗin ma da ya ga ya ci nasara saboda dada ne wallahi. Sannan ina kan sani na na ci gaba da biye masa bayan na san manufarsa. Na yi hakan ne kawai domin sake tabbatar da shi shi ɗin waye, amma har meye wani Suleiman can. Murmushi ya kaɗan a zuciyarsa yana ayyana, ashe a wajen Daddy kika gado wannan tauraron naki da kafiya. A zahiri kam sai ya nisa cikin ɗan cije lips ɗinsa ya ce, za mu iya tunanin shi ba abin tsoro ba ne ba, sai dai idan muka shagala da hakan zai mana illa a ƙanƙanin lokaci cikin salon duka ta inda ba za mu taɓa iya sosawa ba balle mu rama. Mawaddat, kawunki ya wuce duk yadda kike tunani a kansa, domin ya jima biye da rayuwarki tun kina ƙarama. Ba na raba ɗayan biyu, shine ya koya miki shaye-shaye, kuma shine ya taɓa harar rayuwarki ta hanyar keta miki haddinki har kike firgita kika tsani maza. Da wani irin sauri ta kalle sa, sai kuma jikinta ya fara tsuma.
Dandanan annurin fuskar ta ya ɓace gaba ɗaya. Cikin yanayin faɗa-faɗa ta ce, "Aliyu, rayuwata ta baya ta zamar maka abar bibiya ne ko me?" "No, ko ɗaya. Me zai sa na bibiya bayan na gama fahimtar komai? Sannan Mawaddat, Mawaddat nake so ba halayenta ba. Ruwana ne na maida ta irin halayyar da na fi buƙata ko na barta da wanda na ganta a ciki. Mawaddat, ki sani shure-shure baya hana mutuwa. Duk yadda kike jin zaki ɓoye abin da ya faru a baya, wata ran zuciyarki ba za ta iya ɗauka ba. Ki yi haƙuri. Ba ina tilasta maki ba ne sai kin sanar min. Ki dai sani ci gaba da riƙewar zai iya saki nakasa ki akan shaye-shayen nan. Dakto ya jima da tabbatar da idan kika ci gaba za ki cutu. Sannan a yanzu ke ɗin uwa ce, Mawaddat. Ta ke tunanin idan yaronmu ya taso ya ji wannan ɗabi'ar, ko da a labari ne, zai yi farin ciki? Mahaifiyarki mutumiyar kirki ce da ta shimfiɗa ma rayuwarta alkhairai da dama da a yanzu su ne ke bibiyarta da ke kanki, har maƙiyanki da nata suka gagara cin galaba a kanki. Ta ya kike tunanin naki ɗiyan za su samu irin wannan kariyar idan har baki zama uwa ta ƙwarai ba, Mawaddat? Please, ina so ki canza. Canjawar taki kuma za ta tabbata ne kawai ta hanyar fidda abin da ke zuciyarki. Dan shi ne ya miki nauyin da har kike jin abin da kike sha zai iya danne miki shi. Ta ya za a gyara barna da barna banda wautarki?" Wani irin kuka mai tsima zuciyar da ta saki ne ya saka shi yin shiru. A hankali ya fusgar da iska tare da miƙewa ya koma dab da ita. Matsota ya saka a jikinsa ya rungume, sai kawai ta sake sakin masa kuka da iya dukkan ƙarfinta da baƙin cikin da ke cunkushe da zuciyarta da ƙwaƙwalwa. Bai sake mata magana ba, ya bar ta ta kukan mai isarta, da haka zai rage mata nauyin zuciyar. Ta koyi kukan sosai don sun kai kusan awa guda tana abu ɗaya, har sai da ta ji kanta na sara mata, sannan ta yi shiru ta koma shashsheka. Cikin son kau da yanayin ya ce, "Na ce ba, yau dai a nan zan kwana ko? Na ga ai gadon zai ishe mu." Da sauri ta ɗago tare da zuba masa harara da kumburarrun idanunta da suka sha kuka. Murmushi ya da mararrece face yana shafa kai. "Ni fa ban ci wani abu, madam. A wajen kwanciyar ma na yarda sai a yi kai da ƙafa. Eh a tsakiyar mu. Kin ga dai ai babu batun kawo hari ma, balle a ce da wata manufa na zo." Filo ta ɗauko ta maka masa ya shiga karewa, shi kuma yana ƙirƙirar dariya. Daidai na Usman ya sallama, hararar ƙofar Smart ya cikin dafe kai. Hakan ya saka Lulu dariya ta amsa da cewa da ce ma Usman, "Bismillah, shigo." Babu kunya yana shigowa Smart ya harare sa da faɗin, "Kawai me yasa baka iya zubar zaɓar lokacin zuwa ba ne ɗakin mutane?" "Oh, ba a farin cikin da zuwa na ba kenan na koma?" "Eh, gaskiya koma, an jima sai ka dawo. Wannan ai shiga tsakanin masoya ne." Ita Lulu abin har ya bata kunya, tana kallon Smart ɗin a dabarce. Sai ta ji Usman ɗin cikin dariya yana faɗin, "To ka ma ja ma kanka, yanzu ma a nan ɗakin zan koma yini. Saboda ka sake tabbatar ma da duniya kai ɗan sa ido ne kenan. To ai ko addu'ar tsole ido zan fara da tsiyaye ido. Ba sai na ga da idon da zaka sa idon ba." Cikin mamakin yadda suka saki jiki da juna a ƙanƙanin lokaci, bayan ta san Smart da shegen ɗaukar kai wa mutane, ta ce, "Wai dama kun san juna ne kafin jiya kenan komi?" Dariya Usman ya yayin da Smart ke murmushi yana hararsa. Cikin mararece murya ce, "Ina fa ya sanni, baby love? Jiya fa da ya raba ni da ke a ɗakin nan ya tafi da ni can ya dinga isata da surutu kamar rediyo, har sai da ya nemi saka min ciwon kai. Kin ga laifina ne, momin AA? Ni ban iya kurumta ba. Na ga ana neman mai da ni kurman ƙarfi da yaji bayan ga ɗan ƙasata na gani. Ni mamaki ma nake yadda yake miki hira, ke ko mu ya rena kenan dai, mu ya rena kenan dai yake mana shiru shiru." Murmushi Lulu ce da kallon Smart ɗin, dan ta san zaman Usman a ɗakin nan da saka masa baki da take yi, dauriya kawai yake yi. Ita bata taɓa ganin mutum mai kishin tsiya irinsa ba, ko dan bata rayu a Najeriya ɗin ba ne oho. Ilai kuwa kafin ta gama tunanin nata ya miƙe tare da jan hannun Usman ɗin yana faɗin, "Mu je, tunda dai ka rantse sai ka raba sa ido masta." Daga haka ya ja hannun Usman suka bar ɗakin. Ajiyar zuciya Lulu ta sauke da mai da kallon ta kan AA bayan ficewarsu da ganin hararar da Smart ya mata sanda yake ficewa. A daidai nan Umida ta shigo ɗakin da sallama. Harara Lulu ta sakar mata cikin wasa da faɗin, "Sai yanzu ake ganin ki? Ɗan naki ma ya yi fushi ai shi ma." "Oh, kar ki haɗa mu faɗa, anti. My sweetheart, I'm so sorry. Na ga kana tare da Daddy. Ai yau ko shi ya sanya ma ban zo ba." Umida ta yi magana tana ɗaukar AA da manna masa kiss a goshi. Har zuciyarta take jin ƙaunar yaron dan ya shigar mata rai sosai. Murmushi Lulu ke yi sai kuma ta kai kwance da faɗin, "Su ama barci suke yi ne?" "A'a, suna fira abin su tun ɗazun. Amma ga su can tare da su daddyn AA.
Yanzu suna magana. Ashe gobe idan Allah ya kai mu shagalin sunan yaron nan yaro na za mu sha? Ku kuma 'yan son bida'a dama haka kuke so ko? Dariya Ummita ta yi, ta ce fes. Dariya Ummita ta yi ranta fes. Har dai Lulu bata sake saka Smart a idonta ba, suna can sun yi busy shi da su Usman. Sai ma zuwa yamma ne da kewarta ya ishe sa. Ya sa Usman ya masa kiranta a wayar mami, duk da tsiyar da yake masa bai kula shi ba. Gaisuwa kawai suka yi a wayar, ya tambayi AA tana amsa masa cikin basarwar nan tata. Gajeren murmushi kawai da jinjina jan aji da son tsare girma irin na Lulu. Ya jima bai ga mace mai ɗan karen basar da abu ba irin ta. Shi kaɗai yake iya gane wace ce matar tasa. Shi yasa yake sarrafa ta asalin da takan zarma ta saki masa jiki ba tare da ita kanta ta sanin ta zama ɗin ba. Dan ita Lulu zuma ce. Idan ka ce ma za ka bi ta da wutar, maimakon cin nasara kai wutar za ta dawo ta baibaye ne. Shi yasa yake amsar zaƙin nata da harbin duka gaba ɗaya, sannan kuma ya bi ta da feshin furanni masu ƙamshi. Lulu ta yi mamakin ganin irin ƙwarya-ƙwaryar liyafar da aka shirya cikin ƙanƙanin lokacin nan. Ba ita ba, hatta su Amma sun yi mamakin hakan, sai dai Amma ta ji daɗi sosai. Har dare suna abu guda bayan sun nutsa ɗin domin su huta ɗin ma gajiya ta hana su zama a gida. Lokacin da ya shigo ɗakin musu sai da safe. Lulu ma ta yi barci saboda allurar da ake mata. Yaronsa kawai ya ma addu'o'i da kiss. Idan Amma kuma ya katange ta ga zuwa inda Lulun take, sai dai kallo daga nesa. Washe garin cikar sati guda da haihuwar AA suka wayi gari da shagalinsu da kuma isowar Ahmad da Coach. Dasmat ya ce idan zai iya ɓoye ma kowa banda mutanen nan biyu. Yaro ya sha addu'a a wajen coach ɗin da Ahmad. Lulu da Smart kuma sun sha shari wajen Ahmad. Dan sai da Lulu ta koma ɓoyewa idan ta ji maganarsa. Duk da ba wani yawa ne da su ba, abin dole ne ya ƙayatar da mai kallo. Kamar yadda Smart ya faɗa, an yanka ma AA ƙaton ragon Turawa. A take kuma aka gashe shi gashi mai kyau da tsafta. Ya shiga jerin abin da za a ci a wajen shagalin. Duk da Lulu na dojewa, haka dai dole ta shirya a cikin kayan da mami ta kawo mata, sabuwar doguwar rigar shadda babba sosai da ba za ta takura mata ba saboda ciwonta. A kallo ɗaya mai kallo zai san shaddar ta ja kuɗi. Maikon da take ma kawai da stones work da aka zuba mata na azaba abin ba a magana. Ba wai an ɗinka kayan ba ne don wannan taron. Kayan mami ne ta ɗinka abinta, sai dai bata taɓa sakawa ba. Tunda wannan ta taso sai kawai ta ce Lulu ta yi amfani da su. Karo na farko Lulu ta sa kayan da ba fitted ba a jikinta, amma sai ta kyau sosai, musamman da Ummita ta mata ɗauri mai kyau sosai. Ƙanwar Usman da sai yau suka fara ganinta ta yi mata kwalliya, tana dojiya tana komai sai da aka yi. AA ma an shirya sa cikin wasu tsadaddun kayan yara masu taushi da ƙayatarwa da abin sai ya siya masa. Angon jego ma ya yi nasa kyawun cikin lallausar farin yadi da ya zauna masa ɗas, ya fito a cikakken bahaushensa ɗan Najeriya don har da hula. Ita kanta Lulu a kallo ɗaya da ta masa ta sake tabbatar da jiya fa ba yau bace. ‘Yan maza sun gama cika mazaje, sai dai fatan tsawon rai kawai da gamawa da iyaye lafiya. Yanda yake satar kallonta haka take satar kallonsa, sai dai in sun kama juna ta harare sa ta basar. Yakan yi murmushi ya ɗauke kansa kawai. A haka dai aka fara ɗan taron da iyakar su ne sai Dr. Lamir da iyalansa da ƙanwar Usman da boyfriend ɗinta da ta gayyato. Sai a lokacin Usman biyu da suna ganin Smart suka shaida shi, kasancewar su masoya ƙwallo. Sun kuma bibiyi wasan Link na ƙasar England. Ɗaya ma ɗan can ƙasar ɗin ne. Lulu dai ta yi mamaki a ina suka kwaso su. Da yanda suke girmama Smart ɗin da wani tattalinsa duk ya ɗaure kanta, don kowa dai ya san waye Bature. Sai dai bata ce komai ba dai ta bar abinta a zuciya tana taɓe baki. Gaba ɗaya taron nasu dai ba su fi su 20 ba. An kuma yi sa cike da burgewa da ƙayatarwa. Gashi babu wata hayaniya sai ɗan cool boys cool music da aka saka na waƙoƙin masoya. Duk da dai Ahmad ya saka waƙar ta shiga har cikin jini da ɓargon Lulu da Smart ta Hausa, wato Labari Na Baya Zama Nawa ta Salim Ahmad da kewa da kuma Kewa ta Auta Waziri. Amma da farko ba su saka ba saboda su Abba. Sai da suka yi addu'o'i wa jariri da mai jego da ma uban jego sannan.
Can cikin lambun Abba da Dadi da mahaifin Usman suka koma abin suka baje suna firarsu ta dattijai da tarin abinci da aka shirya masu. Yayin da Ahmad da Usman da hali ya zo ɗaya a rawar kai suka warware sautin, sai dai ba mai hayaniya ba. An sha hotuna kala da iri, sai dai a duk sanda za a yi Smart na niƙe da Lulu. Idan da namiji za a yi tana gefensa ta inda babu kowa, bai yarda wani ya raɓar masa mata ba. Tun masu Usman ba su farga ba har suka fahimci mutumin nasu fa akwai kishi, sai suka kama kansu suma yanda ba za su takalo shi ba. Ahmad ne dai kam ya addabe su ta ko ina da ina, sai dai tun da ya iso AA na hannunsa ya kasa ba mu kowa. Har cikin rai ƙaunar yaron yake ji tamkar shi ya haifa, kamar shi ya haife sa. Ya ce dai surukinsa ne don shi da Maryam ɗinsa za su haifa masa mata. An yi dariyar zancen nasa yayin da Smart ya ce, "Allah ya shirye ka kai dai. Ka dai fara tara 'ya'ya sai ka fara canzawa." "To dama an ce maka ban canja ba ne? Kana ganin har na fara farfara zuwan mai son duniya kuma surukina?" Cewar Ahmad yana hararar Smart. Murmushi kawai ya masa da girgiza kai. Taro kal alhamdulillah, sai dai Lula ana kammala hotuna ta koma ciki wajen Amma da Mami da suka ba su waje su ma saboda yanayin jikinta. Shi ma dai AA ba a saki jiki da shi a wajen ba saboda sanyi. Sannan samu gib daidai misali zuwa dare taro ya tashi, kowa ya kama gabansa. Gajiya ɗan kai da kawon da suka sha a yinin jiya ya sa su Smart wucewa da wuri domin kwanciya. Washe gari suka tashi Lulu na ta rakin ciwon kai. Sai da Amma ta mata addu'o'i a ruwa ta sha aka kama mata kan nata sannan. Lokacin da su Smart suka iso ya lafa mata, tana cikin rubutu a littafinta Smart ya shigo. Da sallama su Ahmad biye da shi, sai da ta saka mayafi ya ce su shigo. Sun gaisa da tambayar juna gajiyar taro, Ahmad ya ɗan tsatsokane ta sannan suka fito suka bar su. Smart da tun shigowarsa hankalinsa ke akan book ɗin da take marubutu sanda ya shigo ta ɓoye. Suna fita ya kai hannu bayan ta zai ɗauki littafin ta yi saurin bige masa hannu tana ɓata fuska. Idanun nan nasu ya kafe ta da su, babu walwala sam tare da shi. Duk sai ta ji ta dabarce saboda mugun kwarjinin da ya mata da ya cika waje. Shi ma babu wasa a tattare da shi, murya a dake ya furta, "Kina da wani abin ɓoyewa ne da kike ganin saninsa a gare ni illa ne?" Fuska ta tsuke cikin cuna baki ba tare da ta amsa masa ba. Shi ma sai ya sake dakewa da koma mata Smart ɗin nan mai ɗaukar kai da manna mata hauka sanda yana direbanta. A kausashe ya furta, "In ma baki son na sani kin makaro, domin ɗayan littafin a yana gare ni. Ban yi niyyar karantawa ba ne kawai don na fi son jin komai daga bakinki ba a rubuce ba." Da sauri ta ɗago tana kallon sa, ya ɗauke kansa gefe kamar bai ganta ba. Sai kawai ta ji hawaye sun cika mata ido. Cikin rawar murya ta ce, "Da gaske kake yi? Na miki kama da ɗan wasan kwaikwayo ne da zan miki ƙarya? Mawaddat, ɓoye-ɓoyen nan ba zai kai miki ko ina ba. Face ci gaba da dasa miki damuwar da za ta iya maida ki ga abin da kika baro. Me kike ɓoyewa? Me ya baki son a sani? A zatona ko za ki iya ci gaba da binnewa kuwa abin da kike kallo a sirrinki, ni zan kasance ba a cikinsa ba saboda kasancewa ta mafi ƙololuwar sirrinki a yanzu. Amma ba zan ci gaba da takura miki son sani ba. Ki ci gaba da riƙon abinki, in dai ni ne ba zan sake tambayar ki ba." Ya ƙare maganar kamar cikin ƴar fusata zai juya ya bar ɗakin. Hannunsa ta riƙo da sauri. Hakan ne ya sa shi tsayawa cak, sai dai bai juyo ba. Ya dai lumshe idanunsa da suka kaɗa jajir. Ita ma ba tare da ta tashi ba cikin shekar kukan da ke sukar mata zuciya a hankali ta farta, "Aliyu, ban san me yasa kake son ji ba. Babu wani abin sha'awa ko burgewa a san jin abin da ya shuɗe daga tarihin rayuwata. Babu wani abin alfahari ko ƙayatarwa face baƙin ciki da takaici a cikin jinsa. Ta ya zan faɗa maka na taɓa kashe mutum da hannayen nan nawa ne? Kuma wallahi ban taɓa jin nadamar aikatawar ba har yau har gobe da ma ƙarshen numfashina. Aliyu, ban san ta ya kake son na faɗa maka na rasa nani na da tare ni tamkar uwa ba a dalilin kisan da na yi ba. Ta amshi laifin da ba nata ba, ta rasa ranta a dalilina. Aliyu, alhakinta ba zai bar ni rayu cikin salama ba." Ta sake sakin kuka mai tsama zuciya. Sosai shi ma yake haɗiyar zuciya. Maƙogwaronsa sai faman kai kawo yake a cikin wuyansa. Idanun maza sun masifar kaɗawa. Da ƙyar ya iya controlling temper ɗinsa tare da fuskar da numfashi mai nauyi ya juyo a hankali gare ta. Har lokacin hannunta a cikin nasa ya zauna a kusa da ita. Jikinsa ya jawo ta ya rungume. Hakan sai ya bata damar sake sakin kuka tana ƙanƙame sa kamar mai gudun araba su. Bai hana ta ba sai tambaya da ya jeho mata kai tsaye. Ta yaya aka kika aikata kisan kai? Dan na san kina da dalili mai ƙarfi, Mawaddat.
Bai ki kalar masu aikata irin wannan laifin bisa son zuciya ba. Please, faɗa min me ya faru a shekarun baya a tsakaninki da nani ɗinki. To masu saurare.